أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن، إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Gaskiya ne.
ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 20 daidai ga watan Ramadan, wanda ya daidai da hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan ya bar Makka ya tafi Quba zuwa Madina, 1447, wanda ya daidai da wannan lokaci da muke karatu a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Yusufa. Mun ce muku Suratul Yusufa inda aka kira Annabi Yusuf wuri biyu ne. A Suratul Yusufa an kira shi sau 21. Haka nan a Suratul Gafir an kira shi ƙwaya ɗaya. To wannan shine wuraren da Annabi Yusufa aka ƙyanƙyasa labarin shi. To amma a sura guda an faɗi dukkan abin da ake so a isar da saƙo, wato mai karantawa ko mai sauraro ya ji ko ya amfana ko ya gane ko ya fahimta ko ya ɗauki darasi. To duk abin da ake so a faɗa an faɗa a sura guda. To wannan Suratul Yusuf mun gaya muku, kun ga yadda ake karatu daki-daki, a fita wannan bagire a shiga wannan, a shiga wannan, a fita wannan shafi, a shiga wannan shafi ko? To yanzu a cikin ayoyi 111 an isar da saƙo da ake so a isar mana akan Annabi Yusufa. Ya rage ga malamai yadda suke buɗe karatun da marubuta tarihi da marubuta shari'a da marubuta wato hadisai. To duka yadda aka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To wannan yana daga cikin annabawa wanda a duka da wato mai daraja ne. To jiya mun kwana ina kan muka kwana ne? Gaya mina Qur'ani.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Na'am.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Sai me?
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه.
Bayan Annabi Yusuf ya ga halin da yake ciki, wato ko kuma ya ga halin da waɗannan mata zawarawa guda shida, matan aure guda 34, da uwar ɗakinsa, wato ita ce Zalika, ƙanuwa ce ga matan wato shugaban ƙasa na wancan lokaci, a Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki. Kuma mun gaya muku a karatunmu, Annabi Yusufa ya yi zamani da, wato ya yi zamani da abun nan sarakuna ko kuma wato shugabanni na ƙasa na wancan lokaci wanda suke faɗa a ji. Ya yi zamani da mutum biyu. Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki shine ya ɗauke shi ya kai shi prison. To Walidu bin Rayyanu bin Waliki, lokacin da aka kawo Annabi Yusufa, Annabi Yusuf tare da shi, shi Walidu bin Rayyanu bin Waliki yarima ne kafin ya zama baban ya rasu, Walidu Rayyanu bin Waliki, Walidu ya hau. To suka zamna da Annabi Yusuf a fada. Ya san Annabi Yusuf kuma ya gane Annabi Yusuf. Amma tunda Annabi Yusuf ya tafi prison, ya tafi shekara wajen 30 ya zauna a prison. Wasu suka ce bai kai shekara 30 ba, shekarun kaza ne, wato akwai debate na malamai. Wala Allah in na samu lokaci in ƙirga muku wato maganganun malaman tarihi da malaman shari'a da kuma malaman tafsiri, in ƙirga muku. To Annabi Yusuf kaga ya daɗe, kuma tsakani da Allah, ko a al'ada a yanzu ku mutum haka kai shekara 10 baka ga mutum ba, in ba wani muhimmin mutum yana da daraja a wajenka ba, to za ka manta shi. Belle ma in baya daga cikin wani abu ko na ƙoƙari a karatu ko ba ta ƙoƙari a makaranta. Idan ta zo makaranta tana zama gum ne kawai, tana zaune a can angul, ba ta da ƙawaye, ba ruwanta da kowa, tana zaune shiru. Ko a aji ake tambaya ba ta yi, kuma belle a jarabawa ba ta cin number 1 ko number 2 ko number 3 ko number 4. Wata sai ka same ta ta ci number 48. To kaga wannan ba za a santa ba, ko ba gaba ne shekara 10. Amma wanda yake walwala ko yake da kauɗi ko da yake yawan tambayoyi, ko gane, to in mutum yana ɗayan biyun wannan ana iya tunawa da wannan. Amma in mutum ya zama bayi da wani abu, yana nan zugum hakan nan, dole zai abun nan. To shi ana wannan lokaci bayan haka ya faru, an yi aka zauna aka tattauna. To amma gashi na cikin Alkur'ani, kace me kaɗan kaɗan.
قال رب السجن أحب إلي.
Sai Annabi Yusufa ya ce, Ubangiji, na roƙe ka, kurkuku wato ya fi soyuwa gare ni.
مما يدعونني إليه.
Game da abin da waɗannan mata a shida da mata 34, 40, da ita uwar ɗaki na wato 41, game da su abin da suke nema a gare ni, Ubangiji ka kai ni prison, wato ya fi mini sauƙi kuma ya fi soyuwa a gare ni, na fi son haka. Allah ka karɓi addu'a na. Me ya faru?
وإلا تصرف عني كيدهن.
Ubangiji, in baka karkatar da ni wato daga kaidin waɗannan mata ba,
أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Asbu ilayhinna, wato Ubangiji zan karkata gare su, wato asbu ilayhinna, wato kada su rinjaye ni, wato kada su rinjaye shi ko da ƙarfi. Kusan ba na gaya muku akwai mata suna yin fyaɗe ba? Yadda maza suke fyaɗe, mata suna fyaɗe, amma maza sun fi yawan yin fyaɗe. Ko gane ko? Saboda haka mace tana da kunya. To ni ba wannan magana nake so na buɗe ba, amma in na kuka ce in buɗe in baje ilimi a me manyan malamai na duniya a gaba da ni wanda suka yi na karanta, to sai in baje. Amma yanzu bari mu tafi a cikin Alkur'ani.
Kace wai me?
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن.
Allah ya ce sai Annabi Yusufa Allah ya karɓi addu'arsa, da ya karɓi addu'arsa sai fasarifa ano kaidahun, wato sai ya karkatar da kaidinsu, tunda ya tafi prison ba a ganin shi ma bellantana a yi santi, ba a jin ɗuriyarsa ma bellantana a ce za a yi magana. To kuma kun ga irin wancan lokaci zane suke yi, don Annabi Yusuf architect ya iya zane, za ku ji can maganarsa a can gaba. To saboda haka lokacin babu wannan, to don haka ba ta inda za su gan shi, ba ganin shi za su yi a social media ba, babu social media. Ko mu Najeriya yaushe ne muka samu wannan abubuwa na ci gaba ɗin nan media? Kaga ba da dadewa ba ne. A da waɗanda suke da shekara 100, da ni ina kallo, idan ina kallo a fim, in aka cire aka ɗauki agogo haka ana waya, sai ce kai Indiya wannan akwai kai sun sai sun abun na fa, kuma sai suna waya sai mu ce kai wannan kaman ba gaskiya ba. Kaga ba da nisa ba ma, belle yanzu ka tada mutumin da yake da shekara 200, ka tada shi ka ce akwai waya wanda ana kallo video call, zai ce tsafi ne. Zai ce tsafi ne. To saboda haka sai Allah ya ce me?
إنه هو السميع العليم.
Ya ce Allah sai ya ce, wato Annabi Yusuf da ya yi addu'a, sai Allah ya ce ni Ubangiji mai ji ne halin da Annabi Yusuf yake ciki, sami'un mai ji ne, alimun kuma mai ilimi ne akan yadda ake aikata ma Annabi Yusuf. Allah ya ce sane nake da wannan.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Ayya.
ثم بدا لهم.
Bayan an yi bincike aka tattauna, matan suka ce kai, ranki ya daɗe Zalika, mu shawaran da ya kamata za mu gaya ma mazajenmu, ko da an taru an zauna ana me za a bincika a kai, mu za mu ce kawai shawaran da za mu ce a kai shi prison ɗin. Wannan shine abin da ya kamata, don in ba haka ba asirinmu zai tono, naki zai tono, namu zai tono. Sai ta ce ai idan kuma ma ni ba zan faɗi ni kaɗai ba, sai dai mu faɗi duka. Da haka ai kuma kun ce kuna son shi, ba kun yanke hannayenku ba a lokaci kaɗan kawai kuka gani, balle ni da na zauna da shi. To kuma ko nan ce ma ban fitar da hankalina a kan shi ba, to kuma kuna ciki. Da haka baki kowa ya shiru, kowa ya ɗanɗana. Da haka kowa ya ci, ma'ana kowa ya ɗanɗana ya yi laifi. Da haka in za a baje yanzu, idan yanzu misali idan ɓarawo ya zo ya sata, in ya gutsura miki, ya gutsura, in aka zo kamawa za a ci hadda ke, domin ke a ɓarawo ya yi sata, a ban da ni, to ke aikin karɓi kuɗi a hannunsa, ke ma an baki kuɗi, saboda haka hadda ke. Ina fata an gane. To sai dai magana shi ma za mu iya buɗe ilimi a wajen menene malamai manya-manya gingima malamai suka faɗa a gami da a ɗauko abu a baka. To waɗansu malamai sun tafi sun ce idan ka sani kana daga cikin laifi, amma baka sani ba aka zo aka baka aka ce gashi kyauta ne, ko aka ce maka gashi an sayi wani abu, ko aka ce maka kaza, to wannan daban. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Za mu buɗe idan muna shiga fiƙihu wata rana sai mu tsaya mu baje fiƙihu, mu tattauna mu ji me manya-manyan malamai suka faɗi a irin waɗannan mu'amalat na daga abubuwan da ke faruwa a cikin mutane. To ga Annabi Yusuf a cikin Alƙur'ani, Allah yana ba mu labari ɗaya bayan ɗaya. Kace wai me?
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات.
Bayan an yi bincike an gane cewa gaskiya cewa lallai Annabi Yusuf, wato in dai ba a ɗauke shi an sa shi an ɓoye shi an ɗauke shi daga fiskan mata ba na waɗanda suke wato GRA ba, wato in ba a ɗauke su daga cikin mata sharifai waɗanda suke maɗaukaka daga cikin birnin nan ba, za a samu matsala. Don haka yanzu an gama bincike, to yanzu kenan daman shi ya yi addu'a. Malamai suka ce to addu'ansa ne Allah ya karɓa, sai aka fi karkata da cewa a kashe prison ɗin. Saboda haka to yanzu gashi na an ɗauko Annabi Yusufa, an ɗauko shi, za a zo da shi a sa shi a prison. Ga waɗansu kuma an ɗauko su a Black Maria, wato irin abin da ake ɗauko criminal ko wanda ake zarga, ake zargi, Saboda haka an ɗauko su a Black Maria. To da an ɗauko su, wato na yi muku yadda za ku gane a zamanance ne. To an ɗauko su, an zo za a shigo da su prison ɗin. To sai ka ce wai me?
ليسجننه حتى حين.
Mu kai shi prison, wato ya zauna har zuwa wani lokaci, wannan shine zai zama daidai.
ودخل معه السجن فتيان.
Annabi Yusuf
قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا.
Annabi Yusuf ya shiga cikin prison tare da waɗansu mutane wato guda biyu, fitiyan, wato mutane guda biyu da Mujahid sun faɗa sunayensu, masu tafsiri sun faɗa sunayensu. Amma amsan da nake so, tunda wannan duk kun yi a karatuna na wani sura Yusuf dun na irga. To amma wannan saƙon da nake so na baku yanzu, gashi Annabi Yusuf ya shiga cikin prison. Da ya shiga cikin prison, to a prison din ma Allah sai ya ɗauko faifayi laburra na yanzu. Ai labarin waje ne muka ji, to yanzu labarin halin da prison Annabi Yusuf yake ciki, kamar ana bin shi ana coverage, kamar ana bin shi ana ɗauka duk abin da yayi, ana ɗaukawa don a watso, don a sa mana labari a cikin Alkur'ani ma al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalli shekaru nawa tsakanin Annabi Yusuf da Annabi Musa, kalli tsakanin Annabi Yusuf, Annabi Musa da Annabi Isa ɗan na Maryamu, kalli tsakanin Annabi Muhammad da Isa ɗan na Maryamu, kalli tsakanin Annabi Muhammad da yanzu wannan nake wannan labari. Hijira fa nake magana, ba saukan Ƙur'ani ba. Hijira 1447 fa hijira nake magana, ba fa magana saukan Ƙur'ani ba. To ku ji wannan labarin ana bayarwa, amma gashi muna ganewa raɗau maɗau, kamar mun gani, kamar mun leƙa. Kace wai me?
قال أحدهما.
Sai ɗaya daga cikin mutanen da suka shiga cikin prison nan.
إني أراني أعصر خمرا.
Ni na gani, na yi mafarki jiya, na yi mafarki na gani ina shayar da sarki wato matsatsen inabi, ina shayar da shi kamra. Wasu suka ce wato ba giya ne ainihin wanda Allah ya haramta irin na wancan ba, a'a, su kamra nasu matsatsen wato inabi ne wanda aka tsuma shi. Saboda haka kaman a ce non alcohol inabi ai ana sayarwa a kwalba. Mu a zamanin manzo Allah, a jikin kwalban ana rubutawa non alcohol, cewa babu abun da zai yi maye ya bugar da kai, sai dai an zuba abun da zai sa kada ya rube, ma'ana kada ya huhuna, an saka a cikin tulun da aka yi wannan non alcohol din, aka sa shi don mutane su sha a ji daɗi a gidan manyan mutane. Ba giya ba ne. Magana na biyu, wasu suka ce a'a, idan ma giya ne, shari'ansu da shari'an al'umman Annabi Muhammad, shari'ansu da shari'an Annabi Musa akwai bambanci, shari'ansu da shari'an Annabi Isa ɗanna na Maryamu akwai bambanci, da shari'an Annabi Isa ɗanna na Maryamu da shari'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai bambanci. Saboda haka ko da ka samu wani wuri sun yi daidai, wani wuri zaka ga wannan shari'ansa an kulle. Likulli umma.
لكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Sai ɗaya na biyun ɗin, likulli ummatin ja'alna shar'atan wa minhaja.
لكل أمة جعلنا منكم شرعة ومنهاجا.
To wannan dalilan waɗansu sun kafa, malamai da sun kafa wannan, amma wannan ku bari ran da na zo ina bayani akan abin da yake maye, to zan buɗe muku, tunda ku ɗalibai ne, sai in buɗe ku ji karatun. Allah ya muku albarka. Kafin Ƙur'anin nan ya sauka, shekara 1700 ba hana shan giya ba. Shekara 1700 baya ba hana shan giya ba. Shekara 1600 ba hana shan giya ba. Shekara 1500 ba hana shan giya ba. Ba hana ba. Lokacin da aka saukar da ayoyin shan giya, aka tultulal, aka zubar a Madina, amma ba a hana shan giya ba. Da mutum zai iya zuwa ya sha giya, In ya sha giya ya zo yana tambele a sallah. Allah ya ce kai ku daina, kar ku shake shan giya sai kun zama kun ba da gab. To shine sai aka ana shan giya daga sallan asuba kafin a yi sallan azahar giyan ya watsake.
يا أيها
Sai tsaya an rama, tsaya tukuna. Daga sallan isha'i zuwa sallan asuba giya ya watsake, amma daga azahar zuwa la'asar ba a shan giya. Daga la'asar zuwa magariba ba a shan giya. Daga magariba zuwa isha'i ba a shan giya, ba zai watsake ba. To wancan lokacin yana yi, to daga nan sai aka zo aka datse, aka ce ma kai daga nan a daina. To in wancan maganan sun ce giya ne, wasu malamai suka ce al'ummansu su kila ba hana shan giya ba. Idan ko kuma ba giya ba ne, wannan kaman a ce juice ne a misali kenan. To sai dai waɗansu malamai sun ce kamra da wanda yake mai bugarwa da wanda baya bugarwa ɗin kenan, cewa wannan dai abin da ake nufi, wannan tattaunawa ne na malamai na duniya, na duniyan ilimi suka zuba wannan magana. To ni abin da zan gaya muku, shan giya dai haram ne a addinin musulunci. Ko ka sha whisky, ko ka sha hot, ko ka sha gorgoro, bellantana burkutu, bellantana sauran giya wanda ake yin shi a kwali, belle giya wanda ake yin shi a kwalba, belle giya wanda ake yin shi a cikin abun, akwai abun giya amma suna sa abun da zai bugar, waɗansu suna sawa a cingam, wasu kuma suna sawa a cikin abun da ake tsotsan nan mai abu mulmulalle irin na yaran nan, ana sa shi a ciki. Wasu kuma suna amfani da ko da lokacin muna yara, in an ga Maltina, in an ga kana shan Maltina sai a ce kana shan giya. Ya ce kana son Maltina, zai ce ba na so. Amma yanzu ba gashi kuna sha ba? Yawwa. To duk abin da aka rubuta, an rubuta yanzu duk abin da yake halal za su rubuta halal. Da masu cin nama na gwangwami, nama na gwangwami ka san wa yanka? Inji ne yanka fa. Su Turawa da ƙasar Larabawan nan, ko a abun nan alayya a Saudiya, alayya ni na je har wajen, inji ne yake yankawa. Dabbobi sun yawa, in mutum ne zai yanka ai za a gaji. Dabba ne yake yankawa, fit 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 kawai yake yankawa. An rubuta bismillah a jikin abun yankan, da an turo shi kawai yana zuwa fit fit. To ka ci yankan taya kenan. Eh, yanzu a Malikiya in akuyan ki ta zo bakin titi aka buge ta tana shure-shure za ta mutu, haƙƙi barta ta mutu kawai. Suka ce in ka yanka ta kaci yankan taya. Saka fita daga mazhaban ka zame kawai ka koma wani mazhaba. Kuya na katuwa koyayya za ta mutu kawai sai na fita daga Malikiyan sai in koma wani mazhaba, sai in yanka ta kawai an zo in yi farfesu in ci. Ku bari mun samu waje mu wasa ƙwaƙwalwa ku ji dakka dakkan malamai tun ba a haife ni ba suka yi rubutun nan. Imamuna Malik shekara 150 ne tsakanin shi da su da abun nan da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 150. Abu Hanifa ne shekara 90 da wani abu. Ka gani? Kaga ba da dadewa ba. To kenan littattafan ni ba na zo na same su ne. Shekara 150 ina nake? Babana ma baya nan, kakana ma bata nan. Shekara 150 fa tsakanin shi da manzon Allah, muna dubu da wani abu. Haka kenan ba ni ne nake faɗa ba, ni ma abin da na karanta ne aka karantar da ni. Allah ya muku albarka. Saboda haka sai shi mai shayar da sarki giya, yanzu dai kun fahimta ko? Mu ɗauka to mu je giya. Mai shayar da sarki giya, saboda ai in ma giya ne maguzawa ne lokacin bai musulunta ba. Shi Walidu bin Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki shi ne ɗan kenan, to bai musulunta ba ko? To amma baban shi shi ne ya kai Annabi Yusuf prison, kuma Yusuf ne ya musuluntar da shi ɗan bayan ya hau kan mulki ya fito da shi, don ɗan ne ya fito da Annabi Yusuf. Annabi Yusuf kuma ya kira shi akan addinin musulunci kamar yadda za mu ji a gaba ya musulunta. To kaga in mutum bai musulunta ba, yana bautan gunki, Lokacinsu ɗin wato bokaye ne suke amfani da shi. Bokaye ne a gwamnati a wancan lokaci, wato su suka ba su mafaka, kuma su suke tallafa musu da sauran yadda ake samun kuɗaɗe wanda ake tallafa musu, taxin da ake yi ma mutane ake samu, da kuma mutane su bayar, manya-manyan attajirai su ba da kuɗi, amma suna mu'amala da bokaye. Za ku je ku ji can maganan da zan yi a can gaba. To yanzu ɗaya daga ciki ya yi mafarki yana cikin prison, ya zo ya samu Annabi Yusufa, saboda sun ga Annabi Yusuf a cikin prison ɗin. Na farko, yadda suka aminta da Annabi Yusuf, na farko Annabi Yusuf yana da tsafta. Na biyu, Annabi Yusuf tun da ya shiga cikin prison ɗin suka ga sai dai ibada yake yi. Na uku, tun da Annabi Yusuf ya shiga cikin prison ɗin suka ga Annabi Yusuf sai yana ƙoƙari yana haɗa su, ba a yin faɗa a cikin prison, irin prison da prison ɗin prisoners ba sa faɗa. Sai suka ga su prison service ɗin sai ba sa samu su zo su raba, idan ana faɗa su ce za su raba. Duka wannan abubuwan ya gyagyaru. To sai su waɗannan mutane da suka shiga prison nan sai suka ga yana da kyakkyawan ɗabi'a, kuma yana tausayi. In mutum bai da lafiya zai yi ƙoƙari ya faɗa maza maza, kuma zai yi ƙoƙari ya faɗa ya ce a yaya waɗannan prisoners ɗin a kawo musu abinci mana mai kyau, amma yaya za a iya ba su abinci wanda ba zai yi amfani, a ba su abinci mai kyau, yaya za a iya ba su kaza. To sai suka ga yana faɗan waɗannan abubuwa a cikin prison. Haka suka ce abubuwan da Annabi Yusuf galibi ya yi a cikin prison ɗin. To kace me?
وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا.
Wato qala al-akhir, wato ɗaya daga cikin, ai su biyu suka shiga ko? To ɗaya ya faɗa nashi, ga ɗayan ma shi ma yayi mafarki. Ɗayan ma na biyun sai ya ce ni na gani, wato na gani cikin mafarki jiya da dare, amma ina so ka bani fasarar mafarkin nan, domin abin da na gani a cikin mafarkin nan, na gani na ɗauko gurasa a kaina ko
تأكل الطير منه.
Yana cikin abin da na ɗauka akushi a kaina, amma kuma sai na ga wato ta'kulu tayr, sai na ga tsuntsaye suna ci, kuma ina da rai, ina motsi, ina tafiya, amma ga kwano a kaina misali, ko ga abin da na ɗauka a kaina, ga abinci a ciki, kuma tsuntsaye suka sauka ba su ji tsoro ba, kuma suna cin abin da yake kaina ɗin nan. Wannan mafarkin a bani amsa.
نبئنا بتأويله.
A bani amsan wannan mafarki, ko mini a mini bayani, ko a ba mu bayani, mun ganka kai mutumin kirki ne, ka ba mu bayani me ya faru.
إنا نراك من المحسنين.
Mun ganka kana daga cikin masu kyautatawa, ka ba ruwanka, baka neman fada, baka tsokana, kana girmama mu, kana girmama kowa, kana bashi haƙƙinsa. Kuma ana zama daga shigan Annabi Yusuf a share prison ɗin, a gyara nan, a gyara nan, ba datti cikin prison ɗin. Duk irin wannan a ta dukan mutane, ana fada, ana kokawa a ciki, duk ya hana. Ya yi musu nasiya aka hana. To sai suka ce irin waɗannan abubuwan da suka ga kwalitin da Annabi Yusuf yake da shi, sai suka gane cewa Annabi Yusuf, inna naraka minal muhsinin, mun gani kana daga cikin mutane masu kyautatawa, baya bambanci, yana kyautatawa inda rai ne ɗan adam, ba ruwan shi don suna bautan waɗannan bokaye ko kuma wato suna tare da bokaye ko suna bautan gumaka, a'a shi ba ruwansa, kowa nashi ne. To wannan sai suka ce, sai suka matso kusa da shi. Me ya faru?
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي.
Ayya.
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Me ya faru?
قال لا يأتيكما طعام.
Ya ce ai wannan fasarar mafarki da kuka tambaye ni mai sauƙi ne, bari ma in gaya muku. La ya'ti kuma, babu abun da za a zo daga ya zo daga gare ku, ma'ana ya zo kafin a zo da shi cikin prison ɗin, sai na ba ku
ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله.
Kafin a kawo muku abin da za a ci, ko dafaffe ko gashashe ko soyayye, ba abin da za a kawo muku sai na laburta muku cewa za a kawo kifi. Yau kifi ne za a yi. An ce sai ya gwada musu.
قبل أن يأتيكما.
Sai ya gwada musu wani abu, sai ce yanzu yau an jima ɗin nan, an jima da rana za a kawo muku kifi da abinci kaza. Kawai sai ga kifin da abinci kaza an kawo musu. A'a, ya sake ce musu, to kun ga kifi? Eh, to da dare kuma abu kaza ne. Kuma tare suke zaune a cikin prison din. Abu kaza ne za a dafa, kuma za a kawo muku da kaza da kaza. Ha, aka kawo, suka gani. To shine sai yake ba da labari a nan. To in mutum ya maka abu ka gani, to dole ka ce abun ya san abu. Amma sai ya yi sauri ya yi wani magana a ƙarshe, ka ce me?
ذلكما مما علمني ربي.
Ya ce zalikuma, wannan abun da nake laburta muku wannan labari, wannan abun da Ubangiji ya sanar da ni ne. Ba fa bokayen na, akwai bokaye a cikin Misira. To ba waɗannan bokayen nan wanda suke tare da Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki suka bani labari ba. A'a, mimma allamakum lahu, eh?
مما علمني ربي.
Mimma allamani rabbi, abin da Ubangiji ne ya sanar da ni kenan. Yana so zai kira su akan tauhidi. Ubangiji ne ya sanar da ni. Na'am.
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله.
Ni da kuke gani nan, ni na bar addinin waɗanda suka bar, wato suka bar Allah, wato suka bar Allah suka kama dodanni. Ni na bar wannan addini, ni bana wannan addini. Kaga akwai hikima a wa'azin anan, ana son malami ya ɗauki fiƙo anan. Kaga bai ce na bar addinin ku da kuke yi ba, sai ya ce addinin waɗanda suke bauta wanda ba Allah ba. Kaga bai sa su a ciki ba. To dan adam in kana magana da shi yana encouraging nashi, ya san ba da shi kake ba. Amma ka zo ka ce ma mutane ya ku arna, kuma kana so su ji wa'azinka, kaga ba wayewa ciki, ba wayewa. Na ɗaya za su ɗauke ka kai wawa ne, domin duk mutumin da ka caka mishi magana da zafi kafin misali, bari muku yadda za ku gane da Hausa. Muku misali, yanzu mutum yana zuwa sai ka danna mishi ashar, sai ka ce don buhun taɓon kazanka ka yi imani da Allah, zai yi? Ko kuma ka ce ma mutum, kana zuwa ka ce mishi don abu kazanka yau ka ɗauki azumi gobe, zai yi? Amma in ka ce masa da wa, in ka zo ka ce mishi kai, amma da za ka yi azumi, azumi zai maka kyau, azumi zai karɓe ka, wallahi ni na ɗauka ma kana ka yi ma jiya. Sai ce aha, ni ai ba na azumi ka, amma da za ka yi wallahi da zai karɓe ka. To amma ba damuwa, ai tunda dai Allah ya baka irin wannan kiran, kaga ni dai ka burge ni wallahi. Don Allah zai so ka da wanda ya zo ya ce kai buhun taɓon kazanka, da wanda ya faɗi wannan kalma, waye ne zai so a cikin mutane? To haka ake da'awa. Ba wai za ku zo baki za ki zo cikin mata ba, ki zo ki ce ya ku karuwai, karuwai sai su miki dukan tsiya wallahi.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
To ko akwai karuwai sai ki kamar ke baki sani ba. Kun gane? To haka ake da'awa. Amma ka nuna mutum, Annabi Musa ya ce mutane suka ce mashi ba a yi ruwan sama. Ya ce to akwai masu sabo a cikinka, a cikin kunnan, shi yasa ba zai yi abin nan a yi ruwan sama ba. Sai mutane da zafi za su yi zafi, ka nuna mana shi mu mishi duka mu fitar da shi a cikinmu. Ya ce a ba haka, ɓoyewa ake yi. Akwai ranar da Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
mala'ika Jibril ya zo cikin taro, sai Jibril sai ya tsaya a bayan mutum, sai ya haka ya yi pointing ɗin shi, wannan duk wanda na nuna nan munafiki ne. Manzan Allah sai Jibril yana tsaye sai ya tashi a cikin mutane, sai ya tsaya, sai ya nuna, sai ya ce wannan munafiki ne. Ya nuna Abdullahi bin Ubay bin Salul munafiki ne. Ya sake nuna voices ɗin Abdullahi bin Ubay, wato yaran gidansa, ya nuna ya ce wannan ma munafiki ne, wannan ma yana tare da shi, wannan ma.
Sahabbai suka ce don Allah a nuna mana, a bayyana in public mu sani. Ya ce a'a, bai yiwa, ba zai yi a nuna ba, rahaman Ubangiji da yawa ne. In an nuna za ku tsargi yaransa, za ku tsargi yaransa, za ku tsargi matarsa. Matarsa kila ta yi ba za ta yi munafurci ba, amma za ku tsane ta. ‘Ya'yansa kila ba za su yi munafurci ba, za ku tsane su. Kun gane? Danginsa su ba su ji ba su gani ba, za ku tsane su. To haka ake koyar da wa'azi. Kun gane ko? Saboda haka ku ɗalibai, abin da yasa na tsaya na yi wannan bayani, ko mata masu walima a gidan aure, ko kin san mutane akwai masu yin abu, kar ma ki sa ido kina ta kallon ta kina wazi. Don mutane akwai shaidanu wanda in sun fita a wajen sai su ce yau da wance ake yi, ba ku ga yana ta kallon ta ba? Da wance ake yi, sai ya cire abun a kansa. Bayan laifi, ni ina yin laifi, Allah rama na laifi, ku masu sauraro kuna laifi, babu wanda bai da laifi. Wanda kaga baya yin laifi annabawa ne. Annabawa su ba sa yi. Ƙur'ani ma ya gaya mana, ya ce kai ko ka yi ma Allah ya yafe maka, balle ma baka yi ba.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Gashi nan.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Ya isa haka. To wannan haka ake tafiya da mutane. To Annabi Yusuf gashi nan ya aje su, gashi nan suna gaban shi, gashi nan yana abin nan. To bari yayi wa'azi ya nuna musu, sai ya ce me?
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله.
Ni na bar addini waɗanda ba su yi imani da Allah ba.
وهم بالآخرة هم كافرون.
Game da ranar lahira, in an mutu za a tashi, wato su ba su yadda ba, to ni na bar wannan addini.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. واتبعت ملة آبائي.
Ya ce ni ina bin addini iyayena.
إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Kakana Annabi Ibrahim, Isiyaka ɗan Annabi Ibrahim, Yaquba ɗan Annabi Ishaqa.
ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء.
Makala na wato bai dace ba a ce mun haɗa Allah da wani wurin bauta, ba mu girmama Ubangiji ba.
ذلك من فضل الله علينا.
Wannan falala ne wanda Allah ya yi mini a gare ni.
وعلى الناس.
Wa alan nasi, kuma haka akan mutane Allah yake zaɓa daga cikin mutane Allah ya masa wannan falala.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
A'a, sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa godewa Allah.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ يا صاحبي السجن.
Ya ku abokaina da muke zaune da ku a cikin wannan prison.
أأرباب متفرقون خير.
Yanzu za mu bauta wa wannan ya bauta ma gunki, wannan ya bauta wa gunkin gold, wannan ya bauta wa gunkin azurfa, wannan ya bauta wa gunkin itace, wannan shine muka zaɓa?
أم الله الواحد القهار.
Ko dai mu amincewa Allah guda ɗaya ma'abocin ƙarfi, shi ya fi alkhairi a gare mu.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم.
Gaskiya ne.
ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله.
Menene?
أمر ألا تعبدوا إلا إياه.
ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ما تعبدون
Irin abun da kuke bauta wanda ba Allah ba,
من دونه إلا أسماء سميتموها
shine wanda ba Allah ba, ku kuka sanya musu sunaye, kuka ce da su alloli ne, abun bauta ne.
ما أنزل الله بها من سلطان.
Babu wani littafi daga sama wanda ya sauka aka ce a bauta ma gumaka.
إن الحكم إلا لله.
Ai Allah shi adda hukunci, gumaka ba sa kawo wato hukunci da dokoki, ba sa kawa, sai dai mutane su faɗa.
أمر ألا تعبدوا إلا إياه.
Allah ya umarce ni cewa in gaya ma mutanen duniya cewa, wato in gaya muku cewa Allah ta abudu illa iya, kada a bauta wa kowa wato sai dai shi Allah guda.
ذلك الدين القيم.
Wannan shine addini dawwamamme miƙaƙƙe.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ayya, da yawa daga cikin mutane ba su sani ba.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه.
Ya ku
قضي الأمر الذي كنتم فيه تستفتيان. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Very, very good.
يا صاحبي السجن.
Ya ku abokaina da muka zauna da ku a cikin prison.
أما أحدكما فيسقي ربه خمرا.
Ɗaya daga cikinku zai koma ya koma yana shayar da sarki, wato shugaba, wato zai koma ya je ya shayar da shugaba wato giya. Ci gaba da aikinsa, zai ci gaba. A cikin wanda kuka yi wannan mafarkin, to daidai zai koma. A nan ma da Ibnu Sirin da shi Annabi Yusuf ɗin da dukkan masu fassara mafarki, wannan yana daga cikin darasi da mutane za su ɗauka. In kana fassara ma mutane mafarki, ko da suka ce su Ibn Sirin shi ma ya faɗa wannan, suka ce mafarki ɗin kamar camfi ne. Idan ka ji mafarki ka razana ko wani bala'i zai same ka, to ka shiru da bakinka. In har ka faɗa aka fassara maka, to ka yadda da fassaran, to wannan abun sai ya same ka. Amma da aka yi da kai mafarkin sai ka ƙi ka yadda, sai ka yi shiru baka faɗa ba, to abun ma ba zai same ka ba, camfin. Ina fata an gane. Saboda haka Annabi Yusuf idan ya zo zai fassara maka mafarki, ko Ibnu Sirin in zai fassara maka mafarki, zai ce maka idan na gaya maka, Ibnu Sirin zai ce idan ka gani abin da ka gani a mafarki ka gaya mini, idan na maka fassaran za ka yarda? In ka ce eh, za ka karɓa da abin da na baka sakamakon fassarar? In ka ce eh, sai fassara maka. To in ya fassara maka, to abin zai same ka. Wani ya zo ya ce masa, na ji ana kiran sallah, na yi mafarki jiya da dare ana kiran sallah, don Allah a bani labari. Sai ce ab, ai wannan kiran sallan da ka ji ana yi ɗin nan, za ka tafi aikin haji. A jira lokaci, yana ta murna yana jin daɗi. Sai wani ma daga ciki sai ya sake cewa ni ma na yi mafarki, ya ɗauka za ce shi ma zai je aikin haji. Sai ya ce na yi mafarki na ji ana kiran sallah. Sai ce to kai za ka yi sata, za a kama ka, za ka tafi prison. Saboda mafarki yana ɗaukawa daga yanayi zuwa yanayi. Kafin ka fassara ma mutane mafarki, yana da kyau ka san Ƙur'ani, ka san hadisai, ka san fiƙi'u, sannan ka san al'adan mutanen wurin. Idan mutane ne masu camfi, akwai anguwa za ka samu waɗansu anguwan akwai camfi, wasu garin akwai camfi. Ina ba ta an gane. Yanzu misali mata, bari in buga akan mata. Akwai matan da Allah ya jarrabe ta, za ta aure namiji, tana aura zai mutu. Masu gajerun kwana ne take aura. In ta auri namiji mai gajeren kwana, in ya mutu, in ta sake auren namiji mai gajeren kwana ya mutu, biyu ko? In ta sake auren namiji mai gajeren kwana ya mutu, uku ko? In ta sake auren mai gajeren kwana ya mutu, huɗu ko? Ina gaya muku, in ba a addini ne a wajen ba, matan na har ta mutu ba za ta sake aure ba. Da kanta Za ta ce ni kam na haƙura da aure. Za a yi ta bata labari, wani zai ce mata ai akwai waɗansu aljanu ne, kin aure aljani, baƙin aljani ne, duk mijin da kika aura zai kashe mijin. Ɗaya kenan assignment da za a bata. Sai to ya za a yi a yi warware shi? Ya za a yi a warware shi? To na biyu za su ce da kanki za ki ga kina, idan mutum ya ce aka ce masa wane wannan matan duk wanda ya aure ta fa yana talaucewa. Ai ka san akwai matan da yana zuwa da tsautsayi daidai lokacin da miji tsautsayi ya zo zai arzikin shi zai kare, tana auren shi, to in ya kare za a ce mata mai farar kafa ne. Kai bari in muku bayani masu canfi yadda za ku gane, don bari in canja wannan salo. Ai mace tana da shara ko? To su masu canfi idan suka ga mace tana da kafanta na kan faɗa kuma ku zo kuna ni fa ba gaskiya ba ne. Eh, in faɗa ko an bari?
A bari.
Eh?
A bari kawai.
Arama ya ce a bari. To ai ba gaskiya ba ne, canfi ne. Dole in faɗa saboda kar wata tana da shi a dinga ɗaukawa da gaske ne, gara mu faɗa ko ba gaba?
Wannan gaskiya ne.
Idan mata tana da ƙafa wajen sharaɓantar nan idan yayi siriri, masu camfi sai su ce kar ka aure ta, mai fari kafa ne, in ka aure ta zaka tsiyace. To yanzu saboda Allah ni ma kafa na ba siriri ba ne. To masu camfi in kana neman mata sai su kalli mata, idan tana da katon kai sai su faɗi kaza, idan tana da ɗan dogon baki sai su faɗi kaza, idan idonta ya yi ciki-ciki sai su faɗi kaza, in idonta ya fito ya yi ɗan manya-manya sai su faɗi kaza, in tana da fiskanta ya yi rawun sai su faɗi kaza, in fiskanta ya yi dogo sai a gaba zan faɗa ba sai su faɗi kaza. Kun gane? Duka camfi ne. Daga cikin har camfin ɗin suna yi, ko mace ne ta ajiye hannu haka. Wani ya taɓa kawo min wani littafi, ya kawo mini, na duba date ɗin da aka rubuta shi shekara 200 da wani abu. Mutumin ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Amma ina faɗa sunan shi, wanda suka sani za su gane sunan, amma ba kyau ka faɗa sunan mutum ka tozarta shi. Ya kawo mini littafin, ya ce in duba, shi ya gaji littafin ne a wajen kakan shi. Amma tun da an rubuta shi da ajami da larabci, in duba don Allah ko zan gani. A cikin abun littafin da na gani, abun da aka rubuta, idan mata ta zo ta zauna a gabanka, in ta zauna, in ta yi dafe, in ta zo ta zauna a gaban, kamar ta zo wajen malami za ta yi tambaya, to in ta dafa hannunta suka ce to ka tambaye ta akan abu kaza. Idan ta zo ta zauna a gaban malami, ta zauna za ta mishi tambaya, in ta yi inda zaman yaro yake in zai ci abinci ya harɗe kafan shi ya sarƙafa shi ko, to idan ya zauna haka suka ce to ka tambaye ta akan abu kaza. Idan ta zo ta zauna in ta yi dafe suka ce to ka tambaye ta akan abu kaza. Haka ya rubuta littafin. A cikin littafin idan mace ta zo, lokacin da ta zo suka ce kalli yatsotsinta, farcenta idan ya yi gajere to ka ce siffanta kaza ne, mai abu kaza ne. Na ce mishi ya kona littafin bai da amfani. Na ce ba wani abu ba ne, kawai labari ne na irin abubuwan mutanen da kawai na abin nan nashi. Na ce je kona littafin, ko ya kona ko bai kona ba Allahu ya alam, amma ni dai na faɗa mishi haka. Saboda haka to akwai mutane masu camfi. Bari in gaya muku wannan bayanin da na zai yi amfani ma waɗansu ƙasashe da waɗansu anguwanni. Idan in ka zauna wuraren masu camfi fa, ke wallahi baki san meye maita ba ma, baki san me ake maita ba. Idan mata ta tsufa tana zaune a cikin ‘ya'yanta da jikokinta da ‘yan uwanta, in dai ‘yan uwan ‘ya'yanta nan ba soja, ba ɗan sanda, ba DSS, ba NDLEA, ba wato mai kaki a ‘ya'yanta, aka ga ‘ya'yan wannan galau-galau, wannan figi-figi, wannan fangal-fangal, wannan abun nan dukan malam, gyaran malam, to yi an gani, to wannan tsohuwar sunan in sha ma Allahu in tana anguwar masu camfi sai su ce mata wannan mayya ne. Tsohuwa bata san mayya ba, ta yi ta kuka, a zo a tize ta, a ta dukanta, a ce mayya ne, ke mayya ne, sai kin yi bayani. Wallahi bata sani ba. Aljannu kuma suna iya shiga jikin mace. In sun shiga, in kuka karkata cewa anguwan nan akwai mayu, to duk aljannin da suka shiga in za su yi magana sai su ce eh, Mu mayu ne, eh, ni mayya ne, ni kaza, ni kaza, sai su dinga yin bayani saboda su shaidanu ne, sai su buga kwakwalwar mutane. Wannan ku bari ran da na zo in ina bayani zan kawo littattafai in baje, in dinga zuba ilimi da hujjoji. Ni ba zan yi magana, ba zan muku magana ba hujja ba. Kun gane? Amma sihiri din gaskiya ne, sa'an nan kambun baka gaskiya ne. Kun gane? Ai sihiri din ba shine tsafi ba? Eh, tsafi gaskiyan me shi. Idan ba tsafi gaskiyan me shi ba ne, in ka karanta manzon Allah ya ce eh ana tsafi, kuna tsammanin da manzon Allah yake nan? Qur'ani ya gaya mana wa in yakadu alladhina kafaru lamma sami'u zikra.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Sami'u zikr. Wa yaquluna innahu lamajnun. Wato sun yi kusa su kada kai da ido na tsafi da ido na kambun baka, suna so su kada kai manzon Allah don ka faɗi, amma Allah ya tsare ka. Ba abin da za ka yi, ka riƙe Allah, kana karanta Ƙur'ani, kana wuridi, kana istighfari, kana hailala. In ka ga ya taba ka, sai rubutun Allah. Manzon Allah ya riga ya koya mana dafa'i kafin a yi, kafin a koyar. To shine yake kama mutane ba a sani ba. Amma in dai zaka kwanta, za ki kwanta da safe, ko akwai mai tsafin ko akwai ku kusan halittun da suke fita da dare ne. Akwai aljannu, mugayen aljannu suna fita da dare, amma wallahi ba za ka san su ba. Akwai aljannu wanda suna nan a cikin gida, kila gidan da kuka zo kuka sara kuka yi gidan, bishiyoyinsu ne a wurin, amma in ana karanta Ƙur'ani za su gudu, amma in ba a karanta Ƙur'ani za su zo. To gidan sharholiya ne, sai su zo su laɓe a wurin, tunda kai ba ganin su kake yi ba, ba ganin su kake yi ba. Bala'i ya ta bin kaga yana ta bibiyan gidan, yana je gidan. Abinda musulunci ya faɗa, idan ana camfi aka ce wannan gida idan wanda ya shiga zai mutu, to kar ka shiga. Saboda idan ka shiga gidan, ko da ajalinka ya zo mutuwa, sai a ce dama an gaya masa ya ƙi shiga, ya ƙi daina, sai ya zo ya mutu. Wannan matan kar ka aure ta. To in surutu ya yawa, camfi ya yawa, to tunda mutane wurin suna da camfi, abin da za a yi ka canja kai, ka je ka nemi wata. Saboda duk abin da ya same ka, ko ba ita ba ne, za a ce ita ne. Kun gane ko? To su masu camfi haka ne. Bar ku ji, Abdullahi dan Umar ya ce, ka san in kana da gaskiya shari'a ya yarda ka rantse ko? Idan an zo an ce masa to ka je ka hau a hau kan mambarin manzon Allah, yana Madina, a je ka zauna a wurin ka yi rantsuwa. Sai ya ce ni ba zan je in hau mambarin manzon Allah a rantse ba. Aka ce to me yasa? In dai kana da gaskiya ka je ka rantse mana. Ya ce idan na je na rantse ga mukatar, in akwai abin da Allah ya rubuta zai faru da ni, in na rantse, in abun ya faru da ni, za a ce rantsuwan ne ya kama ni. Saboda haka mata masu rantsewa kan ƙarya, ku yi hatara, ba kyau. Rantsuwa kuma yana sa talauci, yana gadar da zuri'an su gaji talauci, yawan rantsuwa. Haka manzon Allah ya faɗa, ba kyau. Ma'ana rantsuwa amma akan ƙarya. Allah baya son mutane masu yawan rantsewa. Kuma Qur'ani ma ya gaya mana.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Ya siffan shi?
هماز مشاء بنميم.
Ya siffan shi na uku?
مناع للخير معتد أثيم.
Ba su.
عتل بعد ذلك زنيم.
An kana.
أن كان ذا مال
wa banin. Ya ishe ni haka, na ga bai sahur ba ne. Allah ya masa albarka, Allah ya mini albarka, Allah ya muku albarka. Ba ku so Allah ya mana albarka gaba ɗaya da masu sauraro. Tunda ku na cikin wajen karatu ba kwa so, Allah ya mana albarka da na waje gaba ɗaya. To Allah ya mana gaba ɗaya mu da dukanmu. To yanzu bari in yi birki da waɗannan maganganu akan camfi. An tambaye ku a jarabawa, waɗansu mutane ne suka fara camfi a duniya? Mutanen Annabi Nuhu. Na yi rubutun, na yi shirya zan zo muku karatun, to sai waɗansu abubuwa suka ɗauke mini hankali, sai na manta kawai na baku kisosin Annabi Nuhu. Amma asali su ne suka fara yin camfi. Wannan camfe-camfen zan zo wata rana in karanta muku ku gani. Kuma wannan camfin da kuke gani na yi maganar nan zai muku amfani wallahi. Yanzu ke amma mahaifiyarki cewa ta tsufa, mahaifiyarki ta tsufa, an ce mata mayya. Ke ma in kin yadda gobe, ke ma in kin tsufa, ke ma mayyan za a ce miki.
To in maiya ne, to ba zai yi karanta Ayatul Kursi ba? Allah ya kare. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Da wani maye zai yi abin da yake so, da wata ba a barta ta zauna gidan aure ba, da ta mutu. Da wani ba a bar shi ya samu arziki ba, da wata ba a barta ta aihu ba, da wata da ba a barta ta aje 'ya'ya ba tana reno. Amma waɗannan abubuwa duka Allah ya riƙe, yakan sa waɗansu abincin waɗansu, yakan sa guban waɗansu, kuma yakan sa a cikin waɗansu ya zama gizna. Allah ya muku albarka. Akwai ƙasashe da idan fa tsoho ya tsofa fa, ka san Ƙur'ani ya gaya mana, tuni ya wayar da mu, idan mutum ya tsufa, in baka karanta Ƙur'ani tun kana matashi, idan kika tsufa, madadin ki dinga karatun Alƙur'ani, tambele za ki ta yi. Tambele, in an zo sai ki ce wallahi da lokacin da muke nan mun je Gadan Jaba, mun je mun zauna, mun yi kaza. Ai a lokacin
ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Allah ya ce wato wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umuri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Wannan Suratul Hajj ne. Ara maka bar ni haka. Saboda haka a cikin ku akwai wanda zai mutu, akwai wanda za a mai da shi kuma ya kai zuwa ardhilil umuri, wato ƙarshen rayuwa, ya koma abin da ya sani ya zama yana tambele baya ji. Ai wannan ba haka ba, ba wani ɓoyewa ba ne. In ka tambaye duk mai shekara 80 ko mai shekara 90, ba ta sha'awa, ba zai yi sha'awa ya ƙara aure ba. Shi damuwansa kawai menene zai fara neman lahira, tattalin lahira zai ta yi. Ina fata an gane. Saboda haka kullum zaka same shi da zikiri da hailala da tahmida da istighfari. Amma idan baka tashi tun kana saurayi kana yin wannan ba, ko ka matso wajen addini ba, sai dai ka zauna kawai kai susa, kai susa, yara su zo sai ka ce ku zo muku tatsuniya, rudu kawai. To haka za a yi. Can ma in an zo an ce ana tatsuniya, ana tatsuniya, ina gizo ina Koki, sai wani ya shigo, kakanmu yana tatsuniya, zo mu je ka ji. In yaron ya zo sai ce waye da waye yau na ji muryarsu? Za a ce wane ne. Sai ce ɗan gidan waye? Ɗan gidan Liti? A'a, sai jika ce kai kaka baka ji, na ce maka ɗan gidan Malam Sola. Allah ya muku albarka. Ga lokaci sauran minti 3, mai airtime ya ce Allah ya sa mu gama da duniya. A tsaya mana, haba rama. Sauran minti 2, ai ya kamata mu ma Najeriya addu'a. Ko ba ka so mu yi karatun lafiya ne? Ai addu'an nan da muke yi shine muke zaunawa lafiya. Allah ya zauna da Najeriya, Allah ya zauna da Najeriya lafiya, da mutanen Najeriya lafiya, da matan Najeriya lafiya, da samarin Najeriya lafiya, da zawarawan Najeriya lafiya, da ƙananan yaran Najeriya lafiya, da mu masu ayyukan kasuwa lafiya, da 'yan ɗaliban ilimi Allah ya zaunar da su lafiya, da matan aure Allah ya zaunar da ku lafiya, ma'aikatan gwamnati Allah ya muku albarka, ma'aikatan kotu Allah ya muku albarka, alƙalai Allah ya muku albarka, lauyoyi Allah ya muku albarka, 'yan jaridu Allah ya muku albarka, 'yan jaridu Allah ya muku albarka, sojojinmu na Najeriya masu tsare mu Allah ya muku albarka, polis ɗinmu na Najeriya masu ƙoƙari Allah ya muku albarka, DSS ɗinmu na Najeriya masu ƙoƙari Allah ya muku albarka, Custom Service Allah ya muku albarka, Immigration Allah ya muku albarka, NDLEA Allah ya muku albarka, Civil Defense ɗinmu na Najeriya Allah ya muku albarka, Road Safety ɗinmu na Najeriya wanda ba sa zalunci Allah ya muku albarka, VIO wanda ba sa zalunci Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya rufa muku asiri duniya da lahira, Allah ya rufa mini asiri duniya da lahira, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Masu aikin social media na wannan karatu Allah ya muku albarka, da sauran wurare kuma masu aikin alheri Allah ya muku albarka. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.